Banda wasu ɓangare wani jam'iyyoyin suna ma wani jin daɗi daɗi haka, saboda wannan jam'iyyar ta kasa, su suna samun wata dama ce take karuwa ta su samu kujera nan gaba. Saboda haka za su so su ga cewa wannan abun ya ci gaba don wannan gwamnatin ta faɗi ta su ta hau. To kaga wannan an wuce wannan level. Ba magana ce ta taɓarɓarewar tattalin arziki ba. Wataƙila in taɓarɓarewar tattalin arziki za ka iya cewa ka yi kamfen da wannan, amma harkar rai, harkar kashe-kashe da ƙone-ƙone da mace-mace, duk wata ƙasa ta duniya za ka ga idan wani abu irin wannan ya zo, duk jam'iyyunsu haɗewa suke. Ana ajiye maganar siyasa, ba za a siyasantar da abun ba. Akan haɗa kai gaba ɗaya a ga an tunkari wannan abin yadda za a warware shi. Saboda haka yanzu wannan gabar akan wannan sha'anin, kada maganar siyasa ta shigo. A kalli wata musiba ce da ta tunkaro ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu aje dukkan wata husuma da wata adawa ta siyasa. In an gama wannan abubuwa suka dawo, kowa je kuma ya yi husumarsa, ya yi adawarsa. Amma akan wannan ba maganar cewa wannan wata jam'iyya ce ta kasa mu a zo a zaɓe mu za mu iya. Ba wannan ake ba. Magana ce yanzu in aka tare titin nan, za a ce wannan ɗan APC ne a kashe shi, wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan kaza ne a ƙyale shi. Duk wanda ta ritsa da shi sai ya tafi. Waɗanda suke yin abubuwan da ba ruwansu da wata jam'iyyar ka. Kai kake mulki, ba kai kake mulki, ga talaka, ga talaka manomi a ƙauye, an hana shi noma, an hana shi sakat, wace jam'iyya ya sani? Sai ya dangwala ma bai san bai dangwala ba. To amma abin ya shafe shi. Saboda haka wannan fitina ce da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba za ta shafi wanda suka jawo ta su kadai ba, kowa sai ta shafe shi. Saboda haka mu haɗa kanmu wajen mu tunkari wannan abu. Dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani wanda yake da abin da zai iya yi, dole ne a tashi wani abu wajen a ga cewa wannan kashe-kashe da zubar da jini ya zo ƙarshe. To kuma wannan ba zai yiwu ba sai mun gyaru. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai gyara wa mutane sai su ba su canza wa mutane sai sun canza kawunansu. Sai mun canza daga sama har ƙasa. Duk wani abu na cuta, zalunci, rashin gaskiya, mu ga mu yi ƙoƙarin ƙaurace masa. Saboda in ka duba rashin gaskiya ba wai magana ce ta gwamnati na gwamnati ko masu riƙe da madafar iko ba. Rashin gaskiyar nan ba inda bata shiga ba. Duk wani rukuni na al'umma sai ka samu marasa gaskiyar nan sun yawa a ciki. To alal aƙalla ya zanto akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Abinda yake jawowa Allah subhanahu wataala ya saukarwa da al'umma azaba mai gamewa shine barin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. A daina cewa, a daina wa'azi, a daina faɗar gaskiya, a daina cewa mai yin ba daidai bai daina, mai yin daidai kuma a ƙarfafe shi. Barin wannan shi ke jawowa Allah subhanahu wataala ya saukar da azabar da take game kowa da kowa. Amma idan aka samu tsayawa da al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, to komai yana zuwa da sauƙi. Allah sai ya dubi waɗannan da suka tsaya wajen hana wannan munkari, sai kaga cewa al'umma ta samu sararawa. To dole ne sai mun tashi da wannan, mun tashi tsaye, sai mun gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Kullum fitsara da rashin kunya da izgili da addini kullum ƙaruwa suke a ƙasar nan. Kullum masu yin kuma abin kullum ƙara fitowa suke, kuma kullum ƙara samun goyon baya suke. To duk sai an tashi an fuskanci wannan. In muka sasanta da Allah subhanahu wataala, to Allah sai ya kawo mana taimako ta
Ba dole ne yaro ya hango shi ba. To abin da yake da haɗari ya ƴan uwa a gaba shine mu sani waɗannan makiyan da kuke gani, wallahi suna nan suna kallon duk kai kawon mu, duk abin da ake a Najeriya a idan su ake yi, kuma har yanzu burinsu bai cika ba. Domin har yanzu manyan biranen Najeriya har yanzu ba su kama da wutar da suke so su kama ba. Ko fitinar da ta faru a Maiduguri, Allah sai ya tura ta dajijjika, ya tura ta ƙauyuka. Iya cikin garin Borno sai ya zauna lafiya, ko aka samu sauƙi ta yadda in an koro na ƙauye ko na daji zai zo ina? Cikin gari. To haka hatta fitintunin da suke faruwa a jihar Katsina, a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, za ku tarar galibi a ƙauyuka dajijjika suke. Za ku ga mutane in ƙauye ya yi zafi sai a dawo mai birni. To har yanzu duk da fa mutanen ƙauyen nan da aka koro mana su ne fa manoman mu. In ba su zauna a ƙauyen sun yi noma ba fa ba mu da abinci. A birni babu gona, sai gidajen zama.
To amma duk da haka, da hasashen zami yunwa a gaba, tunda an talauta na ƙauyen, an kunna wa gonakin wuta, an fatattako manoman, wallahi har yanzu makiya burinsu bai cika ba. So suke su ga cikin garin Kano ya kama da wuta, garin Sokoto ya kama da wuta, garin Katsina ya kama da wuta. To a nan ne akwai large population na mutane. Daman so suke su rage yawan mu, su haɗa mana bambalin bala'in da za mu rinka kashe kanmu, in ya so su su koma ƙauyukan da dazuzzukan da arzikinmu yake binne su ta haƙa. To amma matuƙar muna cikin birni, muna iya hararo mahango me ke faruwa a ƙauye, jami'an tsaro suna tare iya abin da suke iya tarewa a bayan gari, to har yanzu burinsu ba zai cika ba. Amma fatan su idan gari ya ci kama da wuta, to jami'an tsaro gaba ɗaya wanda suke ƙauyuka da iyakokin gari su dawo kashe wutar cikin gari. To in sun yi haka, burin maki ya tabbata. Manyan jiragen su daga ƙasashen su za su rinka sauka a dazuzzukan mu. Daman sun san inda gwal yake a binne, inda diamond yake a binne, inda kuza take a binne, inda kaza yake a binne. Jira suke kawai a share musu wajen su fara zuwa su ɗauka. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Har yanzu ba ina zargin dukkan wanda ya fito ya ce a yi zanga-zanga da cewa haka yake ba, amma akwai da yawa daga cikinmu wanda suke shirin su taka sawun ɓarawo ba su sani ba. Kururuwar a yi zanga-zanga a rikita birane ba alheri ba ce a gare mu, ba alheri ba ce a gare mu. A hirɗinmu mafi yawancin NGOs, non-governmental organizations, ƙungiyoyin sa kai, wallahi na Turawa ne, wallahi na Turawa ne. Turawa ke ba su kuɗi, Turawa ke sa su komai. Ka je yanzu Maiduguri a gaya maka mai NGO suke a Maiduguri. Ta hanyar NGOs ɗin nan babu abin da ba a shiga mana da shi na sharri. To kada mu yadda samarinmu, matasanmu a ruɗe su da cewa kaza da kaza da kaza. Gwamnatin tarayya, ko shakka babu, akwai tuhumce-tuhumce da yawa game da ita na sakaci, wanda Allah ne kaɗai zai kuɓutar da ita. Allah ne kaɗai zai kuɓutar da ita. Idan tana yi tsakaninta da Allah, Allah ya sani. Ba ta yi tsakaninta da Allah, Allah ya sani. Amma dai mai girma shugaban ƙasa, ka sani, talakan Najeriya ya yi maka halacci, talakan Najeriya ya yi maka amana, talakan Najeriya ya kai kai masa komai don ya zauna lafiya. Mun baka da amanar Allah akan wannan abu, mun baka da amanar Allah akan wannan abu. Talakawa sun kusa su ɗebe tsammani akan cewa akwai wani wanda zai zame musu maceci a Najeriya. Sun kusa su ɗebe tsammani akan haka. Ni babban abin da nake kuka da shi, domin harkar tsaro duk yadda ka kai baka isa ka shiga wasu abubuwan ba, ba naka ba ne. Ko su masana tsaro za su gaya maka kowa da iyakarsa, kowa da hurumansa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa da iyakarsa, kuma za ka yi musu uzuri. Wani abin da ni in na ji zan iya faɗa, saboda ni ba nauyin kowa a kaina, amma su ba komai za su iya faɗa ba, domin wani abin a faɗe shi ɓata aikin ne. To amma wallahi ni abin da na sani, akwai da yawa cikin jami'an tsaro wanda suke da kishin da ya fi namu. Akwai da yawa waɗanda suke a cikin gwamnati wanda kishinsu ya fi namu, kuma suna iya abin da suke iyawa, amma abin da ya fi ƙarfinsu. Ba za mu ce in haka ne su fita mana. Maƙiyanmu daman so suke mutanen kirkin 'yan burbushin cikin su fitar a ban musu wajen. Ba za mu ce haka ba, amma dai abin da muke cewa, ku yi abin da kuke iyawa, kuma Allah ya taimake ku. Zage-zage da la'ance-la'ance a irin wannan lokaci, magana ta gaskiya, ba shine mafita ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya ko kan mu gaya wa kanmu gaskiya. Inda a ce tamore ce a zuciyarmu, sai mu ce ai shi ma mai girma shugaban ƙasa mai ci a yanzu ya yi wa gwamnatocin baya zanga-zanga, ko ba haka ba? To amma tun a wancan lokacin muna faɗa zanga-zanga ba daidai ba ce, za ta lalata ƙasarmu. Da haka mai girma shugaban ƙasa, a yau ma muna faɗa muna nanatawa, da Allah ya baka, ba don wani abu ba sai don kishin ƙasarmu. Zanga-zangan nan kaga da kai a baya wacce ka jagoranci wasu aka yi ga gwamnatocin da suka wuce, ba alheri ba ce.
Ita ce hujjar da wasu za su fake da ita a yau kai ma su yi maka zanga-zanga. Wanda kuma a ƙarshe in ƙasar ta kama da wuta, wallahi summa tallahi shugaban ƙasa ba matsalarsa bace ba. Duk wani babba da kake ji a ƙasar nan yana da bizarsa buge a fasfot ɗinsa, da yawansu ba suna da private jet, su kwashe 'yan uwansu da iyalansu su bar ƙasar ya fi komai sauƙi. Amma mu ɗin nan da kuke gani, in kai gudu gudun ka ƙololuwa ka kai alfindiki daga nan, wallahi ka kai ka ƙure, ka ƙure ka kai alfindiki, ka ƙure ka kai makafin dala, daga can za a tare ka. To kaga ko in muna da hankali ƙasar nan tamu ce, ba abin da ya kamata mu mata sama da addu'o'i. Shugabanninmu mu tai musu addu'a, waɗanda suke ɓata garin ma a cikinsu Allah ya shirya mana da su, waɗanda suke nagarin Allah ya ƙarfafe su. Amma mu sani cewa wallahi summa tallahi lokacin bacci ba namu ba ne a yanzu. Najeriya tana cikin bala'in da Allah kaɗai ya sani. Makiya sun turka ko ta ta gaba ta baya. Kuma abin da zai mafi haɗarin shine ya ɗan uwa a haɗa ka faɗa da ɗan uwanka na jini. Idan maƙiyi daga waje ya shigo zai yi faɗa da kai yana da sauƙi, amma ɗan uwanka da shi zaka gudo ya rufe ka ya ɓoye ka, ko shi ya gudo ka rufe shi ka ɓoye shi, yau shi yake neman ka shi kake nema, kai bala'i ya kai bala'i. Da haka mu sani wallahi summa tallahi muna cikin mummunan haɗari da mummunan yanayi. ‘Yan uwanmu wanda abin ya dama suke fitowa suke maganganu, waɗansu mu ne musu uzuri, damuwa ce, musamman malamanmu na yankin Sokoto. Wallahi muna haɗa sautinmu da naku, muna jin damuwar abin da yake damunku, amma dan Allah a yi sara a duba bakin gatari. Al'ummar mu har yanzu tana jin maganar malamai. Akwai wani bawan Allah da na ga yayi dogon audio an turo min akan maulidin da shi wancan ɗan ta'addan ya ce yayi. Duk da yayi maganganu masu kyau, amma a ƙarshe sai ya cika da wata maganar da in ba a yi wasa ba sai ta rushe ta farkon. Hakikanin gaskiya, idan aka ce faɗa ya zama na addini, kowa yana jin zai fito ne don yayi shahada, to magana fa ta lalace. ‘Yan uwanmu na ɗariƙar Tijjaniya, duk da muna da bambance-bambance da su, amma kar ka taɓa tsammanin cewa wai faɗa tsakanin ‘yan izala da ‘yan Tijjaniya faɗa ne tsakanin musulmi da arni har a ce wani zai yi shahada. Ba wannan ba ne, faɗan fitina ne. Faɗa ne irin na jama'a Sayyidina Ali da jama'an Muawiya. Ba magana wanda ya yi shahada wanda bai shahada ba, faɗan fitina ne. Ka daina ma kawo magana cewa wani zai yi shahada, faɗan fitina ne, faɗan musiba ne. Mutum yana kalmar shahada ka kashe shi ka ce ka yi shahada, ko ya kashe ka ka ce ya yi shahada. Wannan magana bata taso ba kwata-kwata, babu ita, babu ita. To in ka yi faɗa da ɗan uwanka mai kalmar shahada wanda kuke sallah a masallaci ɗaya, kuke kallon alƙibla ɗaya, ka ce ka yi shahada, to kuma in ka yi faɗa da arni shi kuma ka ce ka yi me? Shi ma shahadar? A haba, ba zai yiwu ba. Da haka babu wannan magana, babu wannan tunani. Duk mutumin da yake faɗa irin waɗannan maganganu yana buƙatar a fahimtar da shi, yana buƙatar a nusashe shi. Maganar cewa 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addanci ya fi su shiga wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini, wannan maganganu ne da muna ganin yana da kyau a sake bitar su, a sake muraja'a su. Maganganu ne wanda ko ana zaman lafiya aka faɗe su, mai hankali gabansa zai faɗi, ballantana ana tsaka cikin wutar yaƙi irin yanzu. Da haka malaman mu ku yi hattara, mu ɗaliban ilimi mai hattara, da malamanmu masu shekaru da matsakaita da 'yan bana bakwai ni hattara. Lokacin fitina ne, lokaci ne na mutum ya shiga gida ya kulla kansa. In ka san za ka yi tafiya daidai da taki ɗaya ta ƙara wutar fitina, to gwanda ka yi ta. Muna kira da gwamnatin tarayya a irin wannan lokaci babu abin da talaka yake buƙata sama da sauƙin rayuwa. Mutane sun ɗauki ƙaddarar mutuwa, kashe su ake ba a daina ba. Sun ɗauki ƙaddarar kama su a karɓi kuɗin fansa. Kullum a cikin wannan maganar muke. Wallahi nakan manta adadin kullum da mutane za su kira ni an kama ɗan uwansu ya kai kuɗin fansa, an riƙe, an sake ƙwace kuɗin. Kullum mun saba da wannan labaran, kullum a cikinsu ake. Maganar tun ta saba ta zama jiki. To a irin wannan lokaci ya kamata talaka ya rinka samun abinci kuma da sauƙi. Amma bai kamata a ce duka a gida duka a dawa ba. Abin da ya sa muke gayawa Gwamnatin tarayya, wannan aikin tsaro aiki ne na sirri, mun baku da shi da amanar Allah. Amma aikin siyan shinkafa ba wani sirri a cikinta, a fili take. Aikin siyan masara a fili yake. Kuma 'yan ta'addan nan da waɗanda suke ruruta wutar a zo a yi ta'addancin, siyan mutane suke da kuɗi, kun fi mu sani. A yau ɗin nan na ji labarai a BBC suna faɗa, hasashe ya nuna ƙiris ya rage za a fara samun sababbin sojoji na aikin ta'addanci, saboda talaka ya sha matsa a gari. Wani idan fa ya shiga aikin ta'addancin nan, ba ya shiga bane da niyya, ya shiga ne dan shi ma ya kwaci rayuwarsa, kamar yadda abin da nake faɗa a huɗu sati 2 da suka wuce. Tsadar rayuwa wasu za ta kai su ta'addanci. Ya zauna a gida bai ci ba, yaransa suna yunwa, kawai an bugo masa waya bai san daga inda take ba, an ce je ka waje kaza ka karɓi buhun shinkafa da wake da garwan mai, ka zo ka karɓi bindiga. Kuma shi bai sallah ba, bai san zikirin safiya ba, bai san tawakkali ba, kawai ya ci ya sani. Ta yaya ba zai shiga aikin ta'addanci ba? Da yawan mutane a irin wannan lokaci za su shiga aikin ta'addanci. To da ka ya ku masu girma, gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi, ga abubuwan da za ku yi ku daƙile wa 'yan ta'adda samun magoya baya, shine sauƙaƙa rayuwa. Wannan kan za ku iya, wannan kam za ku iya. Allah ya faɗa matakin farko na tsaro shine mutane su ci a sauƙi, su sha a sauƙi. Da Allah zai gaya wa mutanen Makka ya ba su aminci, sai da ya fara cewa na ba ku abinci, saboda abinci shine farkon tsaro. Falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in, sannan wa amanahum min khawf. Da haka Allah ya sani muna alhini da abin da yake faruwa a ƙasar mu ta haihuwa, ƙasar da ita Allah ya zaɓan mana. Muna taya dukkanin mai jin da takaici da damuwa, takaici da damuwa na yanayin da muka samu kanmu. Allah ya sani ba ma goyon bayan wani mai mulki akan yanayin da yake faruwa a ƙasar nan, matuƙar da hannunsa. Mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar ayi alƙunutu. Ko shakka babu lokaci yayi da ya kamata ayi alƙunutu. Amma abin da nake faɗa kullum nake nanatawa, na daga cikin ladubba da manzo Allah ya koyar a alƙunutu kama sunan azzalumai a tsine musu. Wallahi gwamnatin tarayya, in kuka yi ƙoƙari kuka faɗi ƙwaya ɗaya cikin waɗannan mugayen, ya fafara ya gudu ya bar ƙasar, to na tabbatar muku da cewa 99 raguwar na bayansa ko su tuba ko su gudu, za mu zauna lafiya. Amma mutane suna ɗaukan kuɗi maƙudai suna bayarwa ana kashe mu, kuma suna shigowa manyan tarurrukanmu muna ce musu ranka ya daɗe dan ba mu sani ba. Ta yi wannan wauta ta kai inda ta kai. Akwai mutanen da bai kamata mu gansu a tarurrukanmu na ɗaurin aure ko na suna ko na komai ba, ballantana saboda rashin kunya su fito su ce suna neman kujerunmu na mulki. Kuna kashe mu kuna neman kujerunmu na mulki? To amma ba yadda za mu yi mu sani, mu ba jami'an tsaro ba ne ba, mu Allah bai ɗora mana wannan ba. Ku da Allah ya ɗora wa ku yi wannan bajintar. Ubangiji ya ce da manzansa fa sallallahu alaihi wasallam, wala takul lil kha'inina khasima. Wani musulmi ne fa ya ba daidai ba, ya zo annabi ya rufa masa asiri. Kan ya zo wajen annabi, Jibril ya sauka daga sama, Allah ya ce ba ruwanka, kar ka goya wa mabannata baya, kar ka rufa musu asiri. To na asirin su? Saboda wannan yana sa wani ya shiga taitayinsa, wannan yana sa mai nufin farawa ya ja ya tsaya. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah kada ka cika wa maƙiyanmu burinsu a kanmu. Allah dukkanin
Da kotu ta roshe zaɓe ne aka ce a koma a sake zaɓe jihar Sokoto. Zaɓe ina ɗan majalisar tarayya na Sabon Birni, kusa abin da ya faru. Su Turji sun ka ce ma gwamnatin jihar Sokoto wallahi ba a zaɓe. Don ku gano, don shi gwamna fa da wannan ya kwakewa yana hudin Janar Buhari ya kasa, jami'an tsaro sun to jami'an tsaro suna zuwa ana kashe su, baka taimakon su, haka dai za su rai banza na za suna a kama kashe su ga banza. Don haka su Turji sun ka faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto cewa wallahi ba a zaɓe Sabon Birni, gwamna ya sani. Kusa abin da ya faru, mai girma gwamna ya ware kuɗi. Ina faɗin wannan don jami'an tsaro su jiya. Mai girma gwamna ya ware kuɗi miliyoyi, an ka kira wani daga cikin ejan ɗin da gwamna ka turawa wurin 'yan ta'adda, an ka bashi miliyoyin kuɗi ga hannu ne ya kai mawa, ya kai masu Turji. Kuna fahimta?
Ya zo wurin su Turji, ya ga miliyoyin sun yawa, ya ɗiba, ya ba su Turji wasu, swata ta swaci swata. Da yake su Turji ba shi ɗaya an wakilin su tare da gwamnatin jihar Sokoto ba, wani wakili nasu ya faɗa musu cewa kuɗin da an hakawo ba su kenan ba, an rage. Sun ka koma faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto wallahi ba a zaɓe don kuɗin da an ka ba su ba su kenan ba. Gwamnati ta hita batun su tunda ta riga ta ba su kuɗi. Kusa abin da ya faru, an ka tura jami'an tsaron INEC. Kuna fahimta? Wallahi su Turji sun hakame su. Wallahi ko giya ka sha baka faɗin waɗannan maganganu ga hili in baka taki yaƙini ba. Don haka su Turji sun haka mai su. Kusa abin da ya faru, gwamna ya koma ɗiba kuɗin mu cikin allocation na jihar Sokoto, ya koma ɗiba kuɗi ya tura masu Turji, sannan sun ka sako jami'an tsaro. Don Allah wa zai ce muna ba gwamnatin jihar Sokoto ta gwada masu Turji yadda aka bada kuɗi ba, suka ci gaba da ɗaukan mutane? Da kusa abin da ya faru. To yanzu abin mamaki, ɗaya daga cikin ejen ɗin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi turawa da kuɗi yana kai masu Turji, yana hannun jami'an tsaro. Amma kusa inda matsala take, an auna an ga manyan Sokoto za su shiga ciki, akwai 'yan siyasa, akwai sarakunan gargajiya. In an kai amfani da outcome na abin da wannan ɗan ta'addan ya faɗa, manya za su faɗa. Kusa abin da ka faruwa, don haka aka taro haruha. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta turo, wallahi ba abin da zai iya yi, saboda wani bai tahuwa ya magance mu da matsalar mu, mu mun ka san matsalar mu. Sai an yi amfani da wannan sakamakon. Dalili na da naka cewa sai an yi amfani da shi, da wannan bala'in ya taso, mun kai ta yaya muna cewa ga abin da ka faruwa, su da kansu sun yarda cewa lallai laihin su na. Sun ka haɗu, mai girma gwamna ya kira 'yan jam'iyyar adawa, sun ka haɗu sun kai mitin cewa ya za a wa al'amari. Kusa abin da ya faru, mai alhorma sarkin musulmi ya tashi ya ce ya ɗauki ciyaman na harkar kwamitin. Kun san dalili? Dalilin mai alhorma na ɗauke ciyaman, wanda a ciyaman ba shi ka shirya kwamiti ba, to akwai wasu sarakuna wanda mai alhorma ya hangi in an ka je an kai bincike na gaskiya, wallahi sarakunan nan za su haɗo ciki. Sai mai alhorma ya ɗauke shi a ciyaman. Kusa abin da ya faru, yanzu maganar da nika yi muku, an yi wata 3 da yin mitin da cewa za a je a tattauna wannan matsala, ba a koma zama ba. Don haka ciyaman a daidai ya yi sitting ɗin kwamitin da za su yi zama a binciko bai yi ba, saboda ya san wasu za su haɗa. Sati 4 da sun ka wuce, mun buɗe wuta, mun buɗe wuta. Mai alhorma ya kira wasu daga ciki ya ce an yi kwamitin. Kusa abin da ya faru, shayin banza an ka sha, har yanzu kwamitin ya kasa aiki. Missa, saboda ita gwamnatin jihar Sokoto in an kamace ɗan ta'adda, to zai huɗu cewa da wane da wane. Wannan ejan ɗin yana da mai gida babba na cikin gwamnatin jihar Sokoto, yana ji na yanzu, shi gwamnati ka ba kuɗi ya ba wannan ɗan ta'adda. Sai wani ya zo ya ce muna wai ba a san inda ɗan ta'adda suke ba, wai faɗan sun ƙuruna, faɗan sun ƙuruna. Allah shi haɗa ka da su su kashe ka.